Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na 22. A irin wannan yanayin kuma muddin aka ci gaba da tafiya a haka za a samu gagarumar matsala. Kan haka ya sa na yanke shawarar dole ne wannan karon Hajiya ta san matsalata da tushenta. Sai da muka samarwa da kanmu natsuwa Khalil ya wani ƙwaƙume ni a jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Bawan Allah sai barci ya kwashe shi. A hakan wallahi sai da na yi masa ƙwalla, ko Abdulsamad ban ce ya gwada min irin wannan son ba. Duk kuwa da irin jinyar da ya riƙa yi sanda ya ji Anty Dina za a ba shi ba ni ba. Sai da ya kwashe kusan awa 2 don sai ɗaya saura ya motsa kaɗan, sannan ya buɗe idonsa cikin nawa da nake ta kallon shi. Tun da ya fara bacci ina shamar sumar kanshi. Murmushi ya ɗan saki ya shafi fuskata ya ce, "Kai jiya na sha baƙar azaba wallahi. Tun da mami ta kawo ni duniyar nan ba zan taɓa cewa ga ranar da na kwana babu ko gyangyaɗi ba." Kiss na manna masa a tattausan leɓɓansa ba tare da na ce masa komai ba. Na ja shi toilet muka yi wanka. Na bar shi a ɗakin na shiga kicin. Akwai miyar kifin da na yi jiya, sai kawai na dafa taliya da ruwan shayi. Na kai dining na dawo na soya ƙwai. Ina fita yana fitowa daga ɗakin. Cikin gayunsa. Na kalle shi gabana ya faɗi. A raina na ce babu batun mu raba mu biyu, a duk lokacin da aka ce Khalil ya ƙara aure, nata ne ita kaɗai. Ni fanko ce tunda babu abin da zai tsinta a wajena. Sai baƙin ciki ya zama dole. Yau Hajiya ta san sirrin da na ɓoye tsawon shekara 7. Ɗas ɗas ya ƙyasta hannunsa a daidai fuskata. "Hi babe, kina tunanin wannan haɗaɗɗen gayen ne bayan gani a gabanki?" Kallon shi ne da tausayi sai kawai na ji hawaye. Na yi saurin kwantar da kaina a ƙirjinsa. Kamar ya san abin da nake tunani ya ce, "Ni mutum ne mabuƙaci Aishatul Sahana. Amma wallahi muddin kika ga ba ƙara aure to tabbas ba kya numfashi a wannan duniyar. Ko baki samu lafiya a cikin shekara 10 da na yankar mana ba. Amma muddin ba wannan ba babu abin da zai sa Khalil ya yi wa Sahanarsa kishiya." Ƙanƙame shi na ƙara yi na ce, "Don Allah ka daina faɗar haka mai ni na cika son kai, ba ni da kirki, ba ni da adalci. Ni ce mai matsalar." Shh, ya ɗora hannunsa saman leɓɓana. "Ba na son na ji kin sake magana. Maza je mu ci abinci, ni yunwa nake ji." Ya faɗa yana riƙe cikinsa. Duk da yunwar da yake ji sai da ya rungume ni a jikinsa. Ya bani na ci na ƙoshi. Kafin ya yi bismillah zai fara ci na sa rigima. Na ce ni ma ni ce zan bashi. Sai ya saki cokalin yana murmushi. Sauka ne a jikinsa na ce tashi. Babu musu ko ya tashin daga mazauninsa. Na zauna a wajen sannan na nuna masa cinyata na ce zauna. Kamar yadda ya min nima idanu ya zaro ya ce a ina? Harara na galla masa na ce ni a ina na zauna? Da ido ya nuna min ƙafarsa na ce to ni ma zauna in rama maka. Murmushi ya zauna. Ashe mugun nauyi ne da shi. Wai a hakan ma ba nauyinsa ya sakar min ba. Da ƙyar na bashi loma biyu na ce malam tashi. Dariya ya ce ban gane in tashi ba, ai ban ƙoshi ba. Da ɗan ƙarfi na ce ka tashi kar ka ɓalla ni, ai ni ba mugunta ne maka ba. Na sakar maka ƙarfi na. Saura ƙiris ya kware saboda yadda na bashi dariya. Sannan ya miƙe ya maida ni saman cinyarsa. Ba ni saurin nake za mu fita da Safwan. Sai da muka gama na gyara wajen shi ma ya fito da makullin motarsa a hannu. Yana wullawa a sama yana tafewa. Na ce don Allah na zo ka sauke ni gidan Hajiya. A'a, ya ce yana shirin fita. Na yi saurin rungume shi ta baya, don Allah don Allah ka ji. Jiyo ne ya gabansa ya ce kin ga yanzu fitar da zan yi tana da muhimmanci. Ki bari idan na dawo na kai ki. Na ɗan marairaice ya ce don Allah mai ni. Shi kenan na ce ina ƙoƙarin janyewa daga jikinsa. Ya yi saurin tsotsar bakina ya ce amma ba fushi kika yi ba ko mai ni? Ku yi haƙuri. Da safe kun san hamma gajiya wani lokacin ba bacci ma mutum yake ji ba amma ya yi ta jin hamma. To shi yasa za ku ji dai karatun gashi nan gashi nan. Amma da na kai wannan zan dakata insha Allahu, sai na anjima sai na yi muku lokacin na ɗan watsake. Allah ya tsare ni fushi da aljannata, na faɗa ina murmushi. Allah ya yi miki albarka tawan. Wani irin yar na ji a bisa kalmar tawan da ya kira. Ban taɓa jin wanda ya kira ni da hakan ba sai shi shi kaɗai. A yau da Khalil ya kira sai na ji kalmar bata min daɗi ba. Ta tsamama zuciyana domin asalin wanda ya sa min wannan sunan ma ba na so, ba na ko mararin ganin shi. Ba don ya yi min komai ba sai don haka nan na tsinci zuciyana. Cikin sanyin jiki na manna masa kiss na ce, don Allah mai ni kar ka yi dare ka dawo da wuri mu je gidan Hajiyar nan. Ina son ganin ta ojan ojan. Ya yi murmushi ya ce kada ki damu mai ni, insha Allah da wuri zan dawo. Yana fita na hau gyaran gida tun Ban fito da wuri ba, kuma ya zo ya yi bacci a jikina kenan babu damar yin komai a wannan lokacin. Sai yanzu ina gama aikin ana kiran la'asar. Na je na yi alwala, na yi sallah, na shiga kicin na hau aiki. Sai da na gyara komai wajen ƙarfe 5 kafin na hau nazarin abin da zan dafa wa Maini. Domin shi ba komai yake ci ba. Kusan zan iya cewa Maini ɗan madara ne. Duk wani tarkace irin wanda na fi shiriritacewa a kansu shi ma ya san da zamansu. Tuna cewa da na yi yana matuƙar son sakwara ya sa na tsiri firar doya, duk da cewa tun da nake ban taɓa kirɓar sakwara ba. Domin ni fa wani lokacin ba na son aikin wahala. Amma muddin Khalil ɗina zai yi farin ciki to zan yi masa dukkan abin da yake so. Na kuwa yi ta yadda ya kamata. Na dake ta luƙui, wallahi ban yi zaton zan iya dake ta irin haka ba. Na yi miyar egusi da jar miya wacce ta ji manyan tsokokin nama da miyar ganda wacce na san yana matuƙar so. Bayan na gama na je na yi wanka cikin ƙananan kaya red colour, rigar 'yar ƙarama mai hannun shimi, wandon kuwa da kaɗan ya wuce gwiwana. Na yi wa kaina wani irin style ɗin gyara. Haba, wallahi ni da kaina na san na haɗu. Haka na riƙa yi wa kaina selfie har na yi magariba na yi isha'i. Babu Maini, babu alamunsa. Raina ya kuwa ɓaci domin shi fa ya ce min zai dawo da wuri don mu je gidan Hajiyar nan. Ƙarfe 9:15 na tashi daga falon zan wuce ɗaki, na ji an sure ni an yi sama da ni. Na san ba kowa ba ne sai shi. Domin muddin Khalil yana cikin farin ciki to zan ga fiye da haka ma. Ye Maini, na gane amsar na kusa angwancewa. Maini, ina cikin tsananin farin ciki. An gano inda aka binne asirin, za mu je, an ce ni zan ciro shi da kaina a wata tsohuwar maƙabarta Maini. Gobe uwar haka fa na zama ango. An ce ina ciro shi in zo miki kawai mu raƙashe abinmu. Ya sakar min wani zazzafan kiss. Wallahi duk sai na nemi ɓacin ran da nake ciki na rasa. Dama abin da nake son zuwa na faɗa wa iyayen nawa kenan. Tunda wannan jarumin jarumin ya nemo mafita, ni kuwa mai zan ce da shi? Sai dai addu'a da fatan gamawa lafiya. Da ƙyar na samu Khalil ya ci wannan sakwarar saboda farin cikin da yake ciki. Shi fa haka yake farin ciki ya sa shi zama da yunwa, haka ma baƙin ciki. Khalil kenan adalin masoyi, masoyin gaskiya mai ƙaunata. Domin girman Allah yana so na ne ba domin sha'awa ba. Yana so na ne dama don yana so na don wani abu nawa ba. Yau babu abin da zan yi miki Maini. Kawai rungume ni mu kwanta, gobe ne za a yi asalin aikin. Murmushi ne na rungume shi, sai dai yadda bai rintsa ba haka ni ma bai bar ni na rintsa ba. Kwana muka yi yana fayyace min yadda yake ji na a ranshi. Ya ce ko ban samu lafiya ba, ba zai taɓa sadaukarwa da wani ni ba. Washegari ma bai wani kwanta ba. Yana sallar asuba ya ce na kwanta, yana zuwa. Bawan Allah ashe gyaran gidan ya je ya yi ya ɗora abin kari. Sai wajen 9 ya zo ya tada ni, bayan ya gama komai kenan. Tun 6 nake bacci, na samu awa 3 kenan. Amma wallahi bai ishe ni ba. Baki na saki sanda na fito na tarar falon yana wani daddaɗan ƙamshi. Ya zagaya ya rungumo ni ta baya ya zuro kansa daidai wuyana ya ce, "Yau kike asalin amarya Sahanata. Ba zan bar ki ki yi komai ba, don haka mu je na yi miki wanka. Na ba ki abinci ki ci sannan na shirya. Dan sauri nake zan biya na karɓo addu'a wajen Mami kafin na biya ta wajen Safwan mu ɗauko shi tare za mu." Juyawa kawai na yi na kama tsotsar bakin shi, sai kuwa ya biye min. Har kusan mintuna 10 kafin ya zare bakinsa ya ce, "In dai wannan ne Sahana, yau cinye ki zan yi duka, ko na huta da raɗaɗin ƙaunarki." Murmushi na na shafi fuskar shi na wani ƙanƙame shi. Haka nan nake na ji ga ni ga shi amma ina wani irin kewarsa. Shi ne ya min wanka ya bani abinci, ni ma ni na ba shi abinci. Muna ta hira har na taya shi ya shirya. Ina maƙale da shi. Yau salon da yake nuna min bai taɓa nuna min irinsa ba. Ji nake kamar kada ka tafi ɗaki, ina matuƙar jin kewarka. Haka nan ban san dalili ba. Bai ce min komai ba sai bayansa da ya juya ya tsugunna, hau na goya ki Maini. Babu musu kuwa na ɗane bayansa ya miƙe, ya jima yana zagaye da ni kafin muka isa wajen motarsa. Kin ga wannan goyon muddin ina raye ya zama aiki na a gare ki. Kullum zan goya ki har sai kin ce ya isa. Rungume shi na kuma yi na ce, don Allah Maini kar ka tafi yanzu. Haba Sahana. Farin cikinmu ne samun 'yancinmu ne. Akwai abin da zan faɗa miki idan na dawo. Da wacce ta yi miki wannan aikin ban san ta ba amma ke kin san ta. Kuma sai na ci ubanta tunda makira ce. Ba ta so mu raya sunna. Bye, ya faɗa tare da shigewa motar. Allah ya tsare min kai mijina, Allah ya kai ku lafiya ya dawo min da kai lafiya. Allah ya tsare min mutuncinka da addininka. Kiss ya manna wa hannunta ya huro min sai na yi taga-taga kamar zan faɗi. Ya murmushi yana nuno ni kafin ya ja motar yana ɗaga min hannu.
Na ɗan jima a wajen kafin na koma cikin gidan. Haka nan nake jin wani irin abu, ko don ni ma zan taka matakin da kowace irin macen aure take takawa ne oho. Khalil kuwa sai da ya fara zuwa gidansu sun ɗan jima da Mami. Haka nan ya yi mamakin ganin yayyensa duka a gidan. Har abbansu ma yana nan. Suka ce ai Hajiya ce za su raka filin jirgi, za ta je Umara. Ya yi murmushi ya ce wai don Allah Abba wa yake wa wannan takwarkwar shashiyar tsohuwar zagaye? Uwaka ce, na ce uwaka ce ja'irin yaro. Kawai Allah babana akan uwata za mu sa ƙafar wando ɗaya da kai. Murmushi ya ce Allah ya baki haƙuri mamina, ni yanzu wajen nan zan je ki yi min addu'a. Au babu kai za a raka Hajiyar. Ya ɗan sosa kai yayin da Hajiyar ta ce in dai bayanin da kika yi min ne bar shi ya je Zainabu. Ai shi mai magani baya jira sai dai mai nema ya jira. Na gode Hajiya. Shi ya sa nake ƙaunar ki, Allah ya ja da rai tawan. Ya manna mata kiss a kumatu. Bari na je na san Safwan yana can yana jira na, sai an jima. Duk suka yi masa fatan alkhairi ya fice da sauri. Lokacin da ya isa gidan su Safwan a kwance ya same shi suna chatting da budurwarsa. Kan uba, amma wannan an yi ɗan iska ya haka, cewar Khalil yana fisge wayar daga hannunsa. Ba na cike da iskanci Khalil, ai sanin hali ne muddin kana tare da Sahana, komai a makare kake yin sa, shi yasa ni ma nake hutawa da Afra. Ya kwafa ya ce to je ka shirya don Allah sauri nake. Bari na dafa shayi, ina 'yar kettle ɗin nan. Nuna masa Safwan ya wuce toilet domin wanka. Tunda na zauna a saman doguwar kujera tunanin Khalil ya mamaye ni, kowane motsi na shi ne. A nan bacci ya ɗauke ni mai cike da mafarkin Khalil yana ɗaga min hannu, alamun bye bye. Bam bam cikin bacci na ji wani irin bugun ƙofar kamar wanda za a ɓalla. A ɗan firgice na farka ina ɗan zare ido kafin kuma na yi murmushi a sarari na ce, Khalil kenan shi a komai nasa sai ya yi ƙuruciya. Na je na buɗe ƙofar maimakon Khalil sai na ga Anty Zahra, babbar yayar su Khalil. Ba don kar na yi ƙarya ba sai na ce kamar ma kuka ta yi, domin idanuwan nan nata sun yi jawur. Murmushi ne na ce Anty Zahra har kun dawo daga rakiyar Hajiya? Ita ma murmushin ta ƙaƙalo ta ce yanzu muke shirin tafiya. Shi ne Khalil ya ce a je da keke ma kafin ya dawo. Na ɗan kalle ta yanzu ma kamar hawaye. Na ce Anty Zahra ciwon ido kike ne? Kawar da kai ta hawaye yana gangaro mata ta ce wani abu ne ya faɗa min a ido. Ayya sannu kawo na bushe miki. Na faɗa ina zagayawa ta gabanta. Bar shi ki zo mu je kya bushe min a mota. Ban ƙara magana ba na shige don ɗaukar hijab ɗina. Tana ganin na shige ta dafa goshinta tare da sakin kuka tana furta, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana hango ni ta yi saurin goge idonta. Mu je anty, na faɗa ina wucewa gaba. Ta bi bayana. Duk irin yadda Anty Zahra take da wasa da dariya yau babu wannan. Sai shiru. An jima na ga ta kama goge fuska. A ƙofar gidan su Khalil kuwa Abdulsamad da ya Abdulmalik na fara cin karo da su. Kafin muna shiga gidan na ga dad ɗinsu Abdulsamad da abbansu suna magana ƙasa-ƙasa. A raina na ce rakiyar har da maza kenan. Muna shiga falon na ga su Hajiya da Momi kuka ma suke, wallahi ko dai Hajiyar ce daga zuwa ta mutu. Na tambayi kaina cikin faɗuwar gaba. Can na ga Mami ta fito daga wani ɗaki tana kuka wurjajen. Sai na ji gabana ya yi wani masifaffiyar faɗuwa. Mami ta rungume ni tana kuka ta ja hannuna har ɗakin da ta fito. Ido na zaro lokacin da na ido huɗu da wanda yake lulluɓe. Iya fuskar shi ce kawai a buɗe. Da alama ma kamar gawa, don a miƙe yake samɓal. To masu sauraro.